Tun da sanyin safiya duku-duku na ce to ku biyo ni mu tafi Dutsen Ma mu ga duniya, inda na sami tawagar da za ta tafi wannan gari don kaddamar da ɗaliban nan da aka ce an biya ma kuɗin makaranta su 650. Ku biyo ni mu ga duniya.
Jama'a, salamu alaikum, sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Kamar yadda na ce zan bi tawagar da aka ce za su tafi garin Dutsen Ma domin mu ga ɗaliban da aka biya ma kuɗin makaranta a sama da 650 'yan jihar Kano. A matsayin ɗan jihar Kano na ce zan je in gano muku, ku biyo ni mu ga duniya a kai. Mun ina cikin garin Tsanyawa, wanda kuma cikin tawagar da za mu tafi na biyo su domin me in je in ɗauko mana mu ga shin me ya faru ne. Ilimi yana da matuƙar muhimmanci kuma dole ne mu girmama ilimi, sannan duk wanda suka ce a tallafa ma ilimi dole ne mu bi. Saboda haka ku biyo ni mu ga duniya.
Wayannan 'yan sandan da kuke gani, to da su za mu tafi, su ne za su yi mana rakiya zuwa da dawa zuwa garin Dutsen Ma, inda Professor Muhammad Ibn Abdullahi yake dan tattaunawa da su da tare da sauran al'umma, inda kuma daga nan muka rankaya muka kama hanya, suka yi mana rakiya tiryan tiryan har muka kai ga shiga ainihin garin Dutsen Ma, inda motocinmu suka jerin gwano. Gashi nan mun shigo garin, sannan kuma muka karasa har cikin jami'a, wanda sai a cikin jami'a za ku ji suwaye wakilan shi ainihin Sanata Barau I Jibrin, wato wanda ya aka fi sani da Maliya, wanda kuma shi ne ya ɗauki nauyin wannan ɗalibai.
Mun zo jami'ar Dutsen Ma, kamar yadda na ce zan zo in ga menene ake kuma wanne ɗalibai ne aka ɗauki nauyinsu daga Kano. To mun samu mun iso, saboda haka sai ku biyo.
Bayan mun shiga cikin ainihin wannan gini, sai kuma aka zaunar da manyan baki, wanda su ne ga suna a zazzaune, wakilan da suka wakilci shi mai girma sanatan Kano ta Arewa, wato Sanata Barau I Jibrin, wanda shi ne ya biya kuɗin wayannan ɗalibai na karatu. Sannan kuma kafin nan har ƙungiyar ɗaliban jihar Kano da ke reshen makarantar ta Federal University da ke Dutsen Ma suka ba da lambar yabo ga Sanata Barau Jibrin, inda shi wannan mukaddashi na shi, wato shugaban ma'aikatansa, Professor Muhammad Ibn Abdullahi ya karɓa don kai masa game da harkar ilimi da yake taimaka. Inda da ƙarshe kuma na tambayi farfesa, shin ɗalibai wai nawa aka biya wannan kuɗi?
Ɗalibai 650, inda mai girma Sanata Barau I Jibrin Maliya, mataimakin shugaban majalisar dattawa na ƙasa kuma muƙaddashin kakakin majalisar dokoki ta ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS, ya ɗau nauyin karatunsu, wato daga ƙananan hukumomi guda 13 da yake wakilta na Kano ta Arewa a matsayin shi na sanata na wannan yanki. Ma'anan ɗaukan nauyi, ya biya masu kuɗin makaranta. A'a, ba ma kuɗin makaranta kawai ya biya ba, cibiyoyin da aka kafa domin gudanar da wannan karatun a Gabasawa, Ɗanbatta, Dawakin Tofa, Tofa, Bichi da Gwarzo, shi ya ɗau nauyi. Sannan kuma ya ba da abin hawa da kuma al'amuran da za su tabbatar da aiki na yau da kullum yana ci gaba a waɗannan cibiyoyi. Saboda haka ya kafa cibiyoyi na jami'ar tarayya ta Dutsen Ma a waɗannan cibiyoyi. Sannan kuma bai tsaya nan ba, sai ya bijiro da ɗaliban da za su yi karatu a wajen. Shi ne ɗau mutum 650 a yanzu. Amma wannan farko ne, an farawa kenan. Muna fata yayin da lokaci ya ɗuli ana karatu a hankali kuma za a yi ta yi, zai ta ƙarawa, zai ta ƙarawa har illa masha Allah. Babban manufar ɗaukar nauyin waɗannan ɗalibai su yi karatu a waɗannan cibiyoyi na jami'a shine ƙaunarsa da yake yi cewa matasa su samu ilimi na zamani da na addini. Matasan nan kuma waɗanda yake wakilci musamman. Wannan ba ya nuna waɗansu matasan na wani ɓangare na ƙasa bai tallafa masu ba, a'a, waɗannan su ne a haƙu domin su yi karatu, a yi maganin zaman banza, a koyi sana'a, a riƙe kai, a riƙe iyalai, a riƙe al'umma. Kuma kamar yadda muka faɗa, ilimin na zamani ne da na addini. Akwai Islamic studies, akwai Arabic a cikin digirorin da ake a wajen, akwai na computer, educational administration, Hausa, ga su nan da yawa na fannoni daban-daban na ilimi da yara suke yi. Kuma wani bagiran na makasudin yin haka, a kawo karatu a ƙofar gidan kowa.
Bayan mun gama tattaunawa ne kuma sai muka shiga wannan ɗaki inda kowa ya sa wa'annan kaya don taya ɗaliban nan sauka. Har ni ma ba wannan ba sai aka bani wannan rigar na kima, na gaya muku, da hular da komai, don kar ku gani ku zaci ko ni ma an bani tallafi ne. A'a, ni shaida ce kawai ta sa ni sawa, inda gashi nan kun ganni da nawa. Kuma muka fito, 'yan badujala suka ci gaba da bugawa har zuwa ɗakin taro. Haka aka dinga tafiya ana taku ɗaya bayan ɗaya, a inda muka taru aka take baya. Kun gani nan sai wuri-wuri nake, na ƙosa in yi magana, ƙarshe na silale na ce bari in yi magana.
Kamar yadda na ce, na alkawarin ɗaliban da aka ce an ɗauki nauyin su zan zo in gane ma ido na, saboda idan baka gani da idon ka ba to baka san me aka yi ba. Sannan kuma ilimi shine garkuwar ɗan adam. Sannan ni ɗan Kano ne, kuma Kanawa aka ce an biya ma. To idan har an biya musu wannan karatu, me suka zo yi? Me za su karanta? Wane ne ya biya musu? Wannan shine abin da muka zo mu gane. Saboda haka, kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Idan yanzu kuke cin karo da wannan tasha tawa, za ku yi danna subscribe, sannan kuma zan shiga ciki mu dasa daga inda muka tsaya kafin a gama mu fito. Na gode, sai mun haɗa ciki da sauran cikakken bayani.
Bayan kammala taken Najeriya sai kuma na nuno fuskokin wakilan shi Sanata Barau Jibrin domin a san cewa su ne suka zo gabatar da wannan abu, inda kuma ga shugaban jami'a nan shi ma daga tsakiya, gashi nan na gitta shi yanzu nan, gashi nan. Sannan kuma kowa ya zauna yana jiran a gabatar, inda shugaban jami'ar shine zai tashi ya bada izinin taro ya ci gaba da kankama. Amma kafin sannan duk ga jama'a nan zazzaune, ga kuma wato tambari ko kuma mu ce bana ko stika a can baya wadda take ɗauke da wannan biki da ake yi, inda kuma daga baya shugaban jami'ar ya ba da izinin cewa a gabatar ko fara taro.
I now call upon the registrar to administer the matriculation oath.
Ina son dukkanin ɗaliban nan na yau da za a ƙaddamar ku maimaita abin da duk kuka ji na faɗa. Bayan ɗalibai sun gama rantsuwa, sai aka kira Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi don yin jawabi a madadin wanda ya ɗau nauyi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Tare da sallama irin ta addinin Musulunci, ina taya ku murnar samun wannan dama ta shiga wannan jami'a mai alfarma kuma mai albarka.
Extend my warmest
Tabbatar muku wannan jin daɗi kusan in ce ni ne da shi da na samu damar ɗaukar nauyin karatunku na wannan jami'a ta gwamnatin tarayya da ke Dutsin-Ma domin ku cimma abubuwa daban-daban da za ku. Nan ɗalibai da dama sun nemi samun dama irin wannan, amma cikin rashin sa'a sai kuma ba su tsallake ba kamar yadda ku kuka yi nasara. Matsayina na wanda yake yekuwa akan a yi ilimi kuma a same shi ya amfanar da al'umma, to ina tabbatar muku na ga amfanin ilimi akan mutane daban-daban masu sana'o'i ko filayen abubuwan da suka kware a kai daban-daban. Na ɗauki dala da gammo na ganin cewa na saka kaina a tsarin yadda za ku dinga samun ingantaccen ilimi a matsayinku na mutane kuma al'ummu daban-daban. Kama tun daga makarantar firamare, sakandare har zuwa jami'o'i. Wannan dama kuma ina son ta yi naso ne tun daga ɓangaren da nake wakilta na Kano ta Arewa har zuwa faɗin jihar Kano har ma zuwa Najeriya baki ɗaya. Ni ne silar da na kawo jami'ar gwamnatin tarayya da ke Kabo.
Haka zalika ni ne silar kawo makarantar nan ta koyon karatu daga nesa don ma'aikata da wanda ba su da damar zuwa aji su zauna, wato ta intanet, wato National Open University, domin ganin an samu cibiyoyin karatu guda 13 a ƙananan hukumomi 13 da ke ƙarƙashin mazaɓar sanatan Kano ta Arewa, wato ni kenan a ƙarƙashin shugabanci na. Na kawo sansanin kwalejin gwamnatin tarayya ta koyon ƙere-ƙere ta fasaha a garuruwan Bichi, Ganduje da kuma Kunci da ke Kano. Ban gajiya ba wajen ganin cewa an gina tituna ko hanyoyin da za ta kai mutane zuwa wa'annan jami'o'i cikin kwanciyar hankali. Kuma na ɗauki ɗawainiyar gina makaranta ta zamani ko kuma gine-gine na zamani a cikin makarantar koyon karatun gaba da digirin farko da ke Jami'ar Bayero a Kano. Kuma na gina ajujuwan firamare da sakandare ba adadi a ƙarƙashin wannan mazaɓa tawa ko kuma ƙananan hukumomin ƙarƙashin mazaɓata ta Kano ta Arewa. Kazalika kwalejin ilimi ta Kano da kwalejin ilimi ta Bichi da kuma kwalejin koyon aikin noma ta Audu Bako da ke Ɗanbatta, dukkansu na miƙa ƙuduri a majalisa don ganin an mai da su jami'o'in da za su iya ba da digiri. Wanda yanzu haka muna nan muna sauraron amincewar shugaban ƙasa. Duk wannan abu muna yi ne don tabbatar da cewa an cimma burin da ake son cimma na samun matakan ilimi a jihar mu ta Kano da kuma ƙasa baki ɗaya. Haka zalika na ba da tallafi ga dubban ɗalibai masu karatun digirin farko a jami'o'i. Duk hakan ya faru ne saboda ganin cewa an samu cike duk wani gibi na ilimi da kuma samun ci gaban ilimi a faɗin jihar tamu ta Kano da ma ƙasar baki ɗaya, kamar yadda na sha faɗa. Nan akwai wani mataki da muka yanke hukunci muka samu matsaya a kansa na cewa za mu zaɓi mutane ko matasan da suka gama digirin farko, aƙalla mutane 100 wanda suka gama da matakin digiri ajin farko, domin tura su ƙasashe cikin gida da wajen Najeriya domin yin digiri na biyu a ɓangarori da dama wanda suka haɗa da kimiyyar na'ura mai ƙwaƙwalwa, wato ta mutum-mutumi, wato robotic science, sannan kuma akwai irin su cyber security, sannan akwai kuma irin abubuwa da suka shafi ƙananan kimiyya da fasaha wanda za mu iya tura su ƙasashe kamar su India, irin su China, irin su Amurka da kuma irin ƙasashe daban-daban da suka hada da jami'o'i masu kyau da ke cikin ƙasashen Gabas ta Tsakiya. Duk wannan abu muna yi ne don mu ciyar da kimiyya da fasaha da kuma tsantsar binciken abubuwan ci gaba domin kawo ci gaba a ƙasarmu baki ɗaya.
Remember that education is key.
Da yake son ya auri tafarkin ilimi, to ya kamata ya tuna cewa ilimi shine ƙashin bayan kawo duk wani ci gaba da kuma ciyar da al'umma da ƙasa gaba.
And face new challenges. You are the architect of your future.
Ina kira gare ku da ku ba da kai bori ya hau, wato ku mai da hankali ka'in da na'in bisa karatunku, sannan kuma ku yi amfani da damar da kuka samu don cimma bukatu da burikanku na yau da kullum. Kar ku manta, ku ne za ku zama masu zayyanar ainihin abin da ya shafi rayuwarku a nan gaba na yanda kuke ganin ya kamata ta kasance, domin kuwa sai ka yi himma kafin ka sami kaiwa ga gaci.
Opportunities.
Kar ku manta, duk wanda ya rasa dama ta ilimi ko ta wani abu daban, to duk damar da ka rasa ta sau ɗaya, to zai wahala ka sake samun irin wannan damar. Saboda haka ku riƙe damar da kuka samu yanzu hannu bibbiyu. Bayan Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi, wakilin Sanata Barau Jibrin da ya ɗauki ɗauyin ɗaliban nan, ya zo ya zauna ya ci gaba da gaisa da mutane, na tattauna kuma da ɗaya daga cikin wakilai ko kuma mataimaka na musamman na Sanata Barau Jibrin.
Sunana Dr. Ibrahim Gaya, Senior Legislative Aide na mai girma Deputy President na Senate, Senator Barau I. Jibrin. Wannan taron biya musu kuɗin makaranta da aka yi wajen yara 650 ba sabon abu ba ne ga mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya kuma mataimakin speaker na ECOWAS na Afirka ta Yamma. Ba abu ne sabo ba a gurinsa, ya sha yin wannan. Wannan ne dai ta fito fili wanda aka yi gangami aka zo aka biya. Yakan biya wa ɗalibai 100, yakan biya wa ɗalibai 200, 300. To wannan shine wanda ya biya na ɗalibai 650 a wannan ƙasaitacciyar makaranta ta Federal University Dutsin Ma, wanda ina ɗaya daga cikin wakilansa a wannan jami'a da muka zo muka rantsar da waɗannan ɗalibai, kuma muka yi musu fata na alkhairi da kuma fata na cewa su zauna su yi karatu kuma su bi duka dokokin da makaranta ta shimfiɗa musu domin su samu digiri ɗinsu su fice ba tare da wata matsala ba.
Kun biyo ni na ga duniya kuma na shaida abin da ya faru. Saboda haka alƙawari ya cika. Sannan kuma kamar yadda na ce, sunana Usman Kabara, ku biyo ni mu ga duniya. Sai mun haɗa wani bidiyon. Na gode, kar a manta da subscribe. Ga masoya da yawa. Assalamu alaikum. Ina godiya, ina godiya.
Godiya ta musamman ga Dr. Ibrahim Gaya, wanda ɗaya ne daga cikin manyan mataimaka na musamman na shi mai girma mataimakin shugaban majalisar dattawa ta Najeriya, wato Sanata Barau I. Jibrin, wanda shi Dr. Gayan shine ya haɗa ni da shugaban ma'aikata na Sanata Barau Jibrin, wato Farfesa Muhammad Ibn Abdullahi, wanda kuma shi ya amince da cewa mu ɗauki duk abin da muke so mu ɗauka, tun da masoya ake so a nuna wa na duniya da suke bibiya ta muna ganin duniya. Na gode ƙwarai da wannan karamci da kuma alfarma da kuma saka ni a cikin waɗanda suka yi wannan tafiya kuma suka gane mai idanunsu tare da ni da masoya na na shafukan sada zumunta. Na gode, Allah ya saka da alheri. Kai duk wani wanda yake da hannu a kammaluwar wannan bidiyo, ina godiya, irin su Farfesa Shehu Ma'aji da kuma irin su Dakta Mai Kudu na Jami'ar Bayero. Ina godiya, Allah ya saka da alkhairi. Haka aka bi mu da 'yan sanda ciki da waje, wato shiga da fita garin Dutsen Ma. Na gode, sunana Usman Kabara. A tura 'yan uwa da abokan arziki, kar a manta da subscribing, a kalla kuma a subscribing, a gaya ma wasu su subscribing. Na gode, da bazarku nake rawa. Duk masoyana da na gamu da su a hanya da cikin makaranta da ko ina na ci karo da su suka nuna min ƙauna, da masu bani ruwa da juice irin a Tsanyawa, irin su Mai Kuɗi. To na gode, Allah ya saka da alkhairi. Mu zama lafiya, sai mun haɗa wani bidiyon.